Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da warhaka. Yau insha Allah a bidiyon namu, ko na ce ma kana kallon kan screen ɗin mu, ka san abin da za yi magana akai. So da yau a bidiyon namu wato za yi magana ne akan e-commerce website. Wato ma'ana website ne amma na 'yan kasuwa, wato website ɗin da ka shiga kai siyayya kuma a kawo maka siyayya ka har gida kenan. Kamar misali za ga su irin Jiji, Jumia da sauransu, su wannan application ne. To amma insha Allah a bidiyon mu na yau za yi maka wato bayani akan website ne wanda za ka ƙirƙiri website, wato e-commerce, kuma sannan ka sa product ɗinka yacce za ka sai da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Yadda ka biyo mu zuwa cikin bidiyon da ga za mu yi haka. Amma in kai baƙo na wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa nace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma kada ka manta ka iya yin comment, wato tambaya ko neman ƙarin bayani akan wani abu.
Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. To kai tsaye mu je zuwa gundarin bayani. Wato dama bayan na faɗa maka za mu haɗa wato website ne, wato e-commerce website. To yanzu shi zan yi maka bayani akai yanzu kenan. To kafin ka haɗa e-commerce website, gaskiya kana buƙatar wato ka cika matakai guda huɗu kenan. To yanzu wannan matakan guda huɗu su za mu bi kenan. Na farko wato shine abin da za mu yi na farko, wato part 1 kenan. In muka ɗauki part 1, za mu yi launching ɗin website ɗin mai kasance live on the internet kenan. To yanzu za mu je wato mu nemi new website kenan, sabon website kenan. To yanzu abin da za mu yi kenan na gaba. To kafin mu yi launching ɗin website ɗin, muna buƙatar mu fara bashi suna kenan. To yanzu kai tsaye za ka je zuwa ƙasan bidiyon nan namu, sannan inda muka sa ga link ɗin nan, sai ka danna link ɗin, kai tsaye zai tura ka wato zuwa.
To yanzu kai tsaye link ɗin zai kaka zuwa nan ga inda aka sa "Find your new domain name". To sai ka shigar da domain name ɗinka, wato sunan da kake so ka ba wa website ɗinka kenan. Kaga yanzu mu za mu shigar da namu, sai mu danna search. Wato kaga yanzu ya nuna mana "is available", wato domain ɗin, wato sunan namu ya kasance available. To yanzu abin da za mu yi na biyu wato shine sai mu samu wato domain ɗin da kuma hosting ɗin kenan, wato shi za mu siya kenan yanzu. Hosting ya kasance shine wato sunan domain ya kasance shine sunan ka na online, wato sunan website ɗinka. Hosting kuma ya kasance store ɗin da kake sawa kaya na online ɗinka kenan. To yanzu sai mu je wato zuwa, sai ka danna add to cart kenan yanzu. To sai mu danna again, sai mu ƙara danna continue. Ya wato kaga yanzu wato ya baka plan guda huɗu kenan, wato starter, pro, business da kuma geek. To yanzu abin da za mu yi mu yanzu, tunda ka san website ɗaya za mu buɗe, za ga kowanne da akwai wato kamar taƙaitaccen bayani akan sa website ɗaya, wani ya ƙunsa plan ɗin wani website biyu, wani website unlimited zai faɗa maka. To mu yanzu tunda website ɗaya za mu zaɓa, to za mu yi selection ɗin first plan kenan, wato plan na farko za mu zaɓa saboda shine ɗan fi sauƙin biya kenan yanzu. To sai ka danna check. To kaga yanzu ya kawo mu zuwa nan kenan. Kaga yanzu wato zaka zaɓi 12 months, 24 months ko kuma 36 months kenan, wato adadin lokacin da kake so kenan. Daga baya sai ƙara subscription na wannan website ɗin naka, wato ƙara purchasing. To kaga yanzu mun yi selection ɗin wannan, ya kama $84 kenan. Sai mu danna continue. Wato kaga nan wato in ka duba za ga wato domain is totally dama free domain. To amma hosting ne dole sai ka siya, shi ne $84 kenan hosting ɗin yanzu. To kaga yanzu hosting ya kasance is available kenan, wato za mu shigar da order ɗin mu kenan. To yanzu idan kana so ka samu wannan domain ɗin, sai ka cike wato bayananka a nan. Za mu ɗan rufe bayanan mu kaɗan. Wato na gaba sai ka shigar da payment method naka kenan, wato hanyar da ka biya kuɗin kenan. Za ka shigar da ATM card ɗinka kenan. To sai ka danna check now. Yau to kaga yanzu wato mun yi complete order ɗin, wato ta yi completely, wato mun samu website ɗin mu kenan ya kasance live on the internet kenan. To yanzu abin da zamu yi na gaba, ka danna continue to client area. In ka duba za ka ga wato mun samu wani hosting, one domain kenan, wato domain ɗin mu ɗaya, hosting ɗin mu ɗaya. To yanzu abin da zamu yi na gaba, wato zamu je mu duba mu ga website ɗin ya kasance live on the internet kenan. To yanzu sai mu buɗe new tab kenan.
To yanzu kenan muka buɗe new tab, wato sai mu type ɗin sunan website ɗin mu kenan. Sai mu yawa to rubuta sunan website ɗin, sai mu click enter. Za ga kasance online, amma wasu wani lokutan gaskiya ba kasancewa nan take dan wato wasu 'yan mintuna kenan. Wato in dai ka search ɗin domain ɗinka ba gan shi live on the internet ba, to sai ka refreshing after 5 to 10 minutes kenan, sai ka refreshing ɗin shi, insha Allah zai kasance wato live on the internet kenan. To yanzu mun gama da part ɗin farko kenan. Yanzu abin da zamu yi wato sai mu tafi part na biyu kenan.
Wato part na biyu wato shine mu building ɗin wato e-commerce website ɗinmu. To yanzu abin da zamu yi na building ɗin e-commerce website ɗinmu, wato muna buƙatar zamu shiga mai da sample ɗin site kenan. Wato yanzu za mu editing ɗin shi don ya kasance wato mallakin mu kenan. To yanzu abin da za mu editing ɗin shi, wato za mu je mu building nashi kenan, wato faster way kenan. Duka tsaye yanzu abin da zamu kafin mu building ɗin shi, kafin mu shiga mai da sample, wato muna buƙatar wasu details kenan. Za mu je yanzu firstly fara yin login wato a cikin WordPress ɗin mu kenan, ka sa login kenan.
Amma ko da ke ka duba za ka dama can ban yi wato buɗe WordPress ba kenan. To yanzu abin da za mu yi na gaba, za ka je cikin email ɗinka. Da zarar website ɗin ya kasance live on the internet, to za a tura maka wani Gmail kenan, wato na password ɗinka da kuma user name ɗinka na WordPress kenan. Yanzu abin da za mu yi, za mu je zuwa Gmail ɗinmu. In ka duba, to za ga wannan shine saƙon Gmail ɗin da ya shigo mana, wato na wannan WordPress ɗin kenan. To yanzu abin da za mu yi, za mu buɗe saƙon Gmail ɗin kenan yanzu. To kaga yanzu in ka duba za ga wato Webspace Kit ne ya turo mana. Kaga ga username ɗinmu, ga kuma password ɗinmu. Sai kai copy ɗin shi, kai paste. To yanzu za mu copy ɗin shi mai paste kenan. Kaga yanzu za mu paste ɗin shi, amma kada ka manta da zarar ka yi login, wato kai saving ɗin shi a cikin Chrome browser ɗinka, saboda ta yi saving ɗin shi ko da shi kada ba sai ka koma Gmail ba za ka yi login. A yanzu wato wannan shine wato inda za mu yi control ɗin website ɗin mu kenan. Tana duk wani abu da muke son mu canza, za mu iya canja ko mu sauya tsarin shi. Wato kaga mun yi login. To yanzu abin da za mu yi na gaba, wato za mu shiga mai da sample kenan. Za mu install ɗin theme kenan. To yanzu abin da za mu yi, za mu je wato mu searching ɗin theme ɗin da ake kira Astra kenan. Wato shi za mu je mu import kenan. Yanzu za mu je wato zuwa appearance, za mu taka appearance, sai mu shiga cikin theme kenan. To sai ka danna plus ɗin nan, add new. Wato a gurin search sai kai searching ɗin Astra kenan. A ganin Astra ya, to sai ka danna wato install kenan, wanda shi muke so da mu import. Sai ka danna install, wato gashi, wato sai ka danna activate. A ganin wato ya kasance activate, sai ka taɓa inda aka sa get start ɗin nan kenan a sama. To in ka danna get start, wato zai baka dama wato ka import ɗin wasu theme ɗin sosai kenan. To sai ka danna Elementor ɗin nan kenan. Za mu yi editing ɗin shi dama with Elementor. To sai ka danna Elementor kenan. To kaga wato yanzu ya buɗe, kaga da akwai many samples kenan. To mu kuma da ke muna magana ne akan wato na 'yan kasuwa, wato za mu yi selected ɗin e-commerce kenan. Sai ka danna saman nan kenan, inda aka sa all ɗin nan, ka taɓa shi. To ga inda aka sa e-commerce, sai ka taɓa inda aka sa e-commerce kenan.
So da wannan shi zai baka sample na wato 'yan kasuwa. Kaga yanzu different sample kenan na wato theme ɗin da aka shigar kenan. To yanzu abin da za mu yi daga wato za mu yi selecting ɗin theme ɗin da muke so mu sa website ɗin kenan. A ga mu yanzu mun zaɓi wannan theme ɗin kenan. To yanzu kenan domin mu yi import ɗin wannan theme ɗin kenan, yanzu abin da za mu yi, sai mu danna wato import complete site kenan yanzu. To sai mu danna shi. To kaga yanzu za mu danna shi haka, sai mu danna import kenan again. Muka danna import, wato zai kasance a cikin website ɗin mu kenan. Fuskar website ɗin za ta juya ta koma kamar yadda ga wannan theme ɗin, haka za ta koma. Kaga yanzu wannan successful yayi. Yanzu abin da za mu yi na gaba, sai mu koma wato zuwa website ɗin mu kenan yanzu, sai mu taɓa shi. Kaga yanzu theme ɗin bai shigar complete ba, amma abin da za mu yi na gaba, sai ka zo wato ka danna refresh kenan. In ka danna refresh, kaga yanzu wato theme ɗin ya kasance live kenan, ya kasance ya ɗora akan wannan wato wannan ɗin mu kenan, website ɗin mu kenan. Kaga yanzu theme ɗin 'yan kasuwa ne. Kaga za ga difference good da kuma price nasu da kuma adadin da abin da kake so dai zaka iya siya ta nan, kuma sannan a kama shi yayi gida. To yanzu kaga, to kaga yanzu misali mun zaɓi wannan t-shirt ɗin, kaga sai ka danna add to cart kenan. Kaga da bayani akan ta, sai ka danna add to cart. Kaga ka danna add to cart, kaga sai ka danna view cart kenan. In ka duba za ga wannan wato wani sample ne da bayanai akan shi. Kaga dai bayanai ne akan wato e-commerce website ɗin muke da muke son buɗe yanzu kenan. Ka dawo home kenan yanzu.
Kaga yanzu wato mun duba store ɗin mu kenan na online, ya kasance wato normal kenan. Kaga yanzu ka danna home ma za ga wato ya nuna maka successful team ɗin ya kenan. To yanzu abin da zamu yi na gaba wato shine zuwa part 3 kenan. How you can start using this e-commerce site kenan. Wato ta za ka fara amfani da e-commerce site kenan. To abin da nuna maka na gaba kenan, wato a part biyu, ku biyo mu bashin part biyun nan. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku, saboda kada bidiyon ne ya tsawo da yawa kenan. To a bidiyon mu na gaba za mu nuna maka ya za ka shigar da bayanan wato account ɗinka na banki, yacce in mutum ya sai abu a cikin wannan website ɗin naka, kuɗin zai shiga direct zuwa bankin ka. Kuma sannan ga ya za a ka san mutum ya sai abu a wannan website ɗin naka. Kuma sannan ya za ka uploading ɗin goods ɗinka, wato kayanka kenan, ka shigar da su zuwa cikin wannan website ɗin naka kenan, ba wai irin nasu. Kaga yanzu wannan sample ɗin da yake ciki a ga nasu ne. To insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna maka ya za a yi ka goge wannan nasu ka shigar da naka kenan, wato sample ɗin e-commerce website, wato ka shigar da bayanan goods ɗinka kenan.
Wato ka shigar da naka sample ɗin kayan. To kafin rufe bidiyon namu, in kai bako ne a wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma kada ka manta ka danna alamar like kenan, wato bidiyon ya ma daɗi. Kuma zaka iya yin sharhi akan bidiyon, wato tambaya ko neman ƙarin bayani. Mun gode.